Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Labari Na. Labari Na shiri ne wanda dai kuka sani muke tattaunawa, wato daga bakin mai ita ya fi daɗi. A satin da ya gabata dai mun tattauna wato da Maryam akan labarinta kashi na farko. A yau kuma wato za mu ci gaba da wannan labari kashi na biyu domin mu ji yadda labarin Maryam ya kaya da wani wanda ya daɗe yana yaudararta kuma ta kasa gaya ma kowa wannan labari, har ma da mahaifiyar da ta haife ta. Duk da dai an ce ya mace tana kusa da mahaifiyarta, amma ganin cewa abin da yake mata yana ɓatawa iyayenta rai da 'yan uwanta, sai kawai ta gwammace wannan bakin ciki ta shashi ita kaɗai ba tare ta sake gaya ma kowa abin da ke damunta ba. To a yanzu ma za mu ci gaba wato da kashi na biyu a labarin Maryam. Maryam, to ya kasance tsakaninki da
Da wanda na aure? To, shi dai lokacin ma ba mu san juna ba. Abin da ya faru lokacin yarsa ta fara, muka fara haɗuwa, muka fara ta sanadiyan yar shi muka haɗu, irin har ma magana har ta kai ma muka yi aure. So lokacin yana da ya, ita kuma ƙawata abokin mijinta ne. So dama ce ita ce ma ta yi sanadiyan auren gaskiya.
Allah sarki.
Dama tun lokacin tana a school tana cewa gaskiya tana so ta yi aure kusa da ni.
Allah sarki.
Sai ce mata to sai shi sai da ce min yarinya tana son yarinyar sosai tunda yarinyar tana zuwa gurinta. Sai ce min dan Allah, maman yarinyar ta rasu.
Allah sarki.
Sai ta ce min dan Allah, in dai ba ni da wani wanda nake so an aure shi. Shin ba za ki regretin ba, Maryam yana da hali mai kyau.
Allah sarki.
Na ce mata to shi kenan. Da ƴar shi ma muke waya. Mun fi yin waya da ƴar shi akan da shi.
Allah sarki.
Saboda shi zai ma bar mana wayan ya fita. Maganar ma aure ko soyayya, shi ba ma maganar soyayya a cikin al'amarin shi, saboda har yanzu na cikin trauma din matan shi
da ta rasu.
To haka dai aka zo da na sai ya ce to yaushe zan zo Abuja mu haɗu, saboda ban taɓa ganin shi ba, shi ma bai taɓa gani na ba. Sai ce mashi to shi kenan. Sai ce sun ce mashi next week zan zo Abuja. Wallahi tun daga hanyar Kano har na iso Abuja, na zo Kaduna daga motan haya, na zo Kaduna, na tawo train na zo, tun daga can har na iso Abuja kuka nake, saboda Allah kaɗai ya san halin da nake ciki. Na farko iyayena ba na so.
Gashi sun ɗaga miki lokaci kuma a ce kin disappointed ɗinsu.
Gashi sun ɗaga min lokaci kuma Ina cikin dai wani hali kawai. Sai a gidan ƙawata su muka haɗu da shi, na je gidansa, shi kuma shi ma ɗin ya je. Sai muka haɗu da shi, da muka haɗu da shi sai ya ɗauko ni, shi ya maida ni gida ma. Ya koma gida sai ya ce kai shi ba ya ga iri. Na ce mishi to shi kenan ba komai. Ya ce min za a yi maganar aure. Na ce mishi to Allah ya zaɓa mana abin da ya fara kare. Shi ban hana shi ba. Da sai suka yi fixing date za su zo su ga iyayena. Da suka yi fixing, ni kuma sai na kira babana, na ce mishi ranar da suka zo a ranar a ɗaura, saboda bana so dawo.
Kar ma a samu wani.
Bana so in dawo in ce kuma bana so. A ranar na kira babana, na ce mishi dan Allah za sun ce su zo next week, idan sun zo kawai a ɗaura. Ya ce mun to. Ya ce gama bincike binciken shi ya ga eh mutumin kirki ne, ya cancanci ya bashi aure, sai ya bashi. Kuma yanzu sai nake ganin abin da Allah ya min. Na ga eh inda na aure wancan kila ma da yanzu na dawo gida. Saboda san da nake mishi ya fi san da yake min. Kuma sannan ba ni kaɗai ba, mu uku. Kuma kin gane irin rayuwa.
Kuma at least zai iya ma ganin yadda Allah ya jarabce ki da san shi, Zai iya dan amfani da wannan daman wata rana ya dinga miki wasu abubuwa da ya ga dama.
Da san shi ya yi.
Kuma matarsa ta farko, kaman abin da ya dan shiga tsakaninku da ita bayan an yi auren, za ta dinga ganin kaman ke ne ke kai san kuma ga namiji wani lokaci an ce munafiki ne.
Wallahi.
Yawwa, zai iya ce a'a, saboda ko in yana tsoronta ya burge ta, zai iya ce ai ni dama aikin sani kaza kaza, ita ce ta matsa ko wani abu, kin ga ba za ki
Munafiki ta san cewa ina kiran shi.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ta gaya min magana.
Haka dai Maryam daga ƙarshe.
Daga ƙarshe dai na amma ba na sha wahala saboda a yi ɗin har carry over sai da na ɗauko. Wallahi na dawo, ina dawowa aka zuba ma samu ticket da zan je in gyara carry Over ba.
carry over ba.
Gashi kuma time suke badawa da date haka.
Babana, na ga irin wahalan da babana yake sha akan in samu tiket ɗin nan. Tun asuba muka fita muka tafi Kano. Muka je, mutumin yana nan ko ruwa bai sa a bakin shi ba. Ya ringa shiga ya ringa fita. Kin ga inda ringa ba da kuɗi akan a nemo. A haka ma a standby na tafi. Da na ga irin wannan, na ga yadda yake shan wahala ya samu. To yadda na ga yana shan wahala akan shi da yana so in yi karatu. Da na koma na ce kai, kuma wani irin soyayya ne. Bari in ajiye a gefe. Ya kamata bawan Allah nan shi ma in faranta mashi rai. Tun daga lokacin na fara concentrating akan karatu. Ko ya kira ni, in ya kira ni fine, in bai kira ni ba fine. Na ci gaba kawai da karatu na. Tun daga lokacin ban ƙara failing exam. Kuma duk babana bai san cewa soyayya ce yake sa ni ba.
Kuma wai yanzu kwata-kwata yanzu abin ya fita a zuciyanki?
Wallahi kwata-kwata ba na ma tuna, ba ma na tuna da shi. Kin san wannan labarin ma abin da ya sa na tuna saboda yarinyar da na gani. Na ga yadda halin da ke ciki, na ce na shiga ma wanda ya fita.
Na'am, ƙwarai.
Halin da take ciki na fita saboda ni na daɗe wajen shekara 5.
Kina cikin kina trauma, kina cikin punishment.
Ina cikin wannan halin. Kuma kullum ba ranar da zai zo ya tafi ban yi kuka ba. Wata ranar step mom ina tana gani yadda nake kuka, sai ta ce, "Ke Maryam, inda kuka na kisa da yanzu ya kashe ki." Saboda ba wanda ya san kuma dan meye nake kuka. Wata rana a sujjada shi kana bana yana faɗa, sai ya ce kullum sai na kanta tana sallan dare tana kuka. Amma ba su san me yake damuna ba.
Kin ga kuma a tasiri da gudunmawa da kika samu daga Ubangiji kamar na wannan addu'a da kike yi da sallah shine farin ciki na, kuma na san kowa ma zai miki farin ciki saboda wani ba zai iya ma tuna Allah ba a lokacin, zai iya sa rayuwarsa mutum ya ce bari ya shiga shaye-shaye ko kuma bari ma in lalace tun da dai ban samu abin da nake so ba. To kin ga kin samu tasiri na rayuwa saboda kuma duk da abin da ya faru kin riƙe Allah kuma kina ta roƙon Allah ya yi miki mafita, baki nace ma ki ce Allah ko da ma wani abu zai faru dai ke dai a baki shi ba. Kin ga kika bar ma Allah ya miki zaɓi, kuma gashi daga ƙarshe Allah kuma subhanahu wataala ya miki zaɓi da ya fi nashi. Da shi kika aura yanzu da ba mu san wani labari muke badawa ba.
Ga wani labarin ake badawa.
Kwarai da gaske. Na'am.
Saboda room classmates ina haka suke cewa, su ce, "Ki mara ki ringa addu'a ne Allah ya baki abin da ya fi a ce ko kuma addu'a ko ma shi ya zama alkhairi."
Allahu akbar.
Ce
Duk dai abin da zai zo a ce ba shi ba ne ba ka son ki ji.
Kuma addu'a ku ce Allah ya sa in ma ba alkhairi ba ne shi din ya zama alkhairi. Ba na manta wani na ce miki ba na concentrating akan ko meye ne, ba na ma concentrate, ba ma na sanin me ake a class. Wata rana fa ba na mantawa, na tashi lectures na koma gida, wallahi ba na ganin gabana.
Inna lillahi.
Duhu kawai nake gani. Wallahi mota sun kusa kaɓe ni, ta irin one way ne, ta nan ta nan suka zo, sai mutumin ya ja birki sosai. Wallahi ba ma san abin da suke ba, ni dai na san mutane suna ta hayaniya na wuce, amma ban ma san me yake faruwa ba.
Kai, subhanallah, kin ga jarabawa na rayuwa.
Ana zaune fa ana karatu, to sai wani classmate na nake kira in ce mishi, "Dan Allah Hamza, ka zo ka taimaka min in za a yi exams kenan." Sai ma lokacin exams nake waiwayan littafin. "Hamza, dan Allah ka zo ka taimaka min, ka dan min bayani sama sama in gane." Ya ce min to mu haɗu. Muna haɗuwa yana fara karatun zan dukar da kai, yana dukar da kai, to ya riga ya san menene. Ya ta bani baki, "Maryam, ki haƙuri." Ya ce, "Hamza, ka je ka nemo min washi waye wannan." Ya ce, "Hamza, ni ba zan iya ba." Ya ce, "Ki haƙuri, za ki iya." Duka yan class ɗin ba wanda bana kira, ya ce, "Da Allah ku zo ku min karatu, bana ɗauka kuma bana so ne failing." Ce, "Ku zo ku min karatu, wallahi bana ɗauka." Sai ta yi, ban ba ki labarin yadda muka haɗu da shi ba. A wata sister shi ta haɗa ni da shi, shi ma ɗin. To abin ni farko ma ba san shi nake ba, farko ba san shi nake ba, amma saboda mutuncin da muke da sister ya sa ni ce ba zan iya mashi wulaƙanci ba saboda ita. Sai na fara ɗirin an sauyin shi haka sama sama. Na ce na regretin sanin yarinyar ma ba da shi.
Tunda dai abin ya zo ya haifar miki da damuwa da sauransu.
Ai ba Har yanzu ina ciwo.
Irin wata rana yin ciwon ƙirjin nan da ciwon kai ya ƙi saki na.
Ya riga ya shiga, ya zame abin nan ɗinki, ya zame miki sanadi.
Sosai. Amma kuma alhamdulillah, saboda rayuwar da nake yanzu da mijina. Mijina baya ko ta kwata baya son ɓata min rai. Abin da zai ɓata min rai ma baya so. In fa mijina ya gani yanzu nan ina cikin damuwa ko irin wani abu ya ɓata min rai, wallahi zaki ga yanda yake hashaki yake yana so kawai.
Allah ne ya miki sakayya.
Yasa kullum nake alhamdulillah, Allah na gode maka da abin da ka yi min, saboda ba ƙaramin ni'ima Allah ya min ba.
Ƙwarai da gaske.
Kin ga da shi na aura, duk wannan magana da ba shi ake ba, saboda da yanzu ina can ila ma ina wani can da baki da kwarin sai kwanan nan ba dab da zan yi aure na ba wannan labari.
Ikon Allah.
Ta ce ga abin da ya faru, ta ma da kuka ta yi, ta ce Allah sarki, ina nan za a kashe min.
Allah ya rufa miki asiri, duk azaban da kika sha a baya ya zame miki alkhairi.
Sosai.
Wanda kuma dama dai daga ƙarshe haka ake so. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu sa Maryam ta ba matasa wato shawara, saboda ita ganau ce. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, wato muna kan shiri na da labari na, wato kashi na biyu a tattaunawar mu da Maryam game da abubuwan da suka faru da rayuwanta tun daga farko har ƙarshe, a game kuma da soyayya. To wannan bawan Allah, wane ne kai da ka dinga ba Maryam wato wahala, amma daga ƙarshe alhamdulillahi Allah Ubangiji ya ceci Maryam kuma ya mata sakayya da abin da ya fi ka alkhairi. Idan da gangan ka yi, to tsakaninka da Ubangijinka sai ka nemi afuwa a wurin Ubangijinka, kuma sai ka nemi afuwan Maryam ta yafe maka. So yanzu kuma Maryam, muna so wato ki ba matasa shawara, tunda kin ce abin da ma ya sa kika ce bari ki zo ki ba da wannan labari saboda ita wata yarinya da kika gani, ita ba har ana sa mata oxygen. Ni ma kamar na ga wannan lokacin kafa bidiyon na ta yawo a yanar gizo akan har wasu ma suna ganin cewa a'a, ai ƙarya ne, wasu suna gaggaya mata maganganu, wasu suna ganin ashe dai wannan al'amari ka iya faruwa. So yanzu Maryam, menene zaki cewa a farko irin maza ire-iren wannan, tunda ke kin ga ganau ce ba jiyau ba, ire-iren su, saboda ya tafi ya dawo ya tafi bila adadin, to me yake so, rayuwarki ko menene? So ire-iren su, saboda kin gani lokacin da kika kira abokin shi, to har ga Allah ya san cewa yaudarar ki yake. To me zaki ce wa irin waɗannan mazaje, saboda ke kika fi mu sani irin zafi kuncin rayuwa da aka saki a ciki?
Na farko su rinka tunawa akwai mutuwa kuma akwai hisabi. Ni a da na ce mishi wallahi, na ce wallahi ba zan yafe mishi ba. Amma yanzu saboda rahaman da Allah ya mana, na yafe mishi. Sannan kai ma za ka haifa. Idan ka haifa, wani zai ma 'yarka kuma zai mashi fiye da abin da kai Kai ma wani.
Kwarai da gaske. Kamata dinu ta dan.
To ta yaya za in ka ga 'yarka a cikin wannan halin da nake ciki, ta yaya za ka, me za ka yi? Kuma za ka iya tunawa, za ka tuna cewa ka ma wani, amma kuma zai zama irin very late. To ka tuna, in babu mutuwa, in baka mutu ba, za a yi wa 'yarka. In ma baka haihu ba, Akwai 'yan uwanka.
akwai 'yan uwan. Kwarai da gaske.
Za a yi musu. In aka yi musu za ka ji daɗi.
Kwarai da gaske.
To in baka ji daɗi ba, ta yaya za ka kai ka je kai ma 'ya'yan wani? Su ma fa iyaye ne suka haife su. Yanzu iyayena da suka ringa shan wahala, suka ringa tashi faɗi akan al'amari na.
Shi ne sanadi.
Kin gane? To idan a ce kai ne aka yi wa ƴarka haka, ya za ka ji? In za ka yi, in ka san ba ka son yarinya, kar ka je gurinta. In ma ka ga je ku catching cruise ɗin amma ka ƙyale ta. In ka san ba dan Allah kake ba, kawai ka ƙyale ta.
Kwarai da gaske.
Akwai mata da yawa, akwai dole wacce za ta so ka. Kamar yanzu da ya bar ni ya je ya aure wata. Kin san abin da ya min? Har da ta fara laulayi sai da ya turo min da wannan, me sunan wannan ɗin, results ɗin ta, wai gashi nan da scan wannan ɗinta, wai gashi nan matan shi ta samu ciki. Wallahi ranar raina ya ɓaci, na tashi na ce in Allah da sai cikin nan ya zube. Kuma wallahi sai da ya zube.
Addu'an wanda aka zalunta.
Addu'an wanda aka zalunta.
Sahako.
To ka sai ka tuna ba in ka san bakin wani ba ka san bakin wani ba.
Sosai. Kuma kusanci da Ubangiji da bar ma al'amarinka ga Allah, akwai abubuwa da zaki ga suna faruwa yawa sai ya saka maka, sai a ga kamar a wane ya bakin shi ba baki ba ne.
Tabbas. Wallahi in sai Allah ya
Wallahi in dai zuciyarka ɗaya ne Kuma kai ka tsaya wa Ubangijinka, to duk addu'an da ka yi alkawari ne Allah zai ansa, balle na wanda aka zalunta.
In dai ka san ka cuta. Wallahi yana gama gaya mun cin Allah da sai cikin nan ya fita, kuma har yau bata ƙara samun ciki ba. Ana samu kuma yana fita.
Ikon Allah.
Kuma ni na riga na yafe musu ma. Ni na riga na da a lokacin ma akan a cikin fushi, saboda na ga abin kamar cin fuska ne.
Sosai.
Ya za ka je ka aure wata kuma ka rabu da ita, kuma ta zo ta yi ciki, ka zo kana tura mara result ɗin wata samu ciki, ina ruwa na?
Ina ruwanki, ƙwarai da gaske, cin mutunci ne wannan.
To irin haka, in ka san baka son mutum, kar ka so.
Kar ma ka bashi wahala.
Kar ka bashi wannan false hope ɗin da zaka zo kai mutum ya zo ya tuna. Ni kamar ni na gama sakankan cewa har yaran da zan haifa da shi na gama saka musu suna. Ne ka zo irin ka sa mutum rai kuma ka zo kana yaudara su, babu daɗi.
Cin amana irin wannan babu daɗi.
Su kuma mata, ni kamar ni na shiga ina da samari amma ban taɓa soyayya ba sai akan shi. Kafin shi ina ga na yi samari wajen guda biyar, amma ba wanda na taɓa so sai shi.
Ƙwarai da gaske. Tunda an ce so gamon jini ne.
Eh. Kawai haka nan lokaci ɗaya Allah ya sa min san shi da na kasa cirewa, sai daga lokaci sai da Allah ya jibanci al'amarin na wanda nake da cewa Allah ka jibanci al'amarin na. Ya zo ya cire mu. Mata, in ya zo, eh, ba a ce ka ki so shi ba, ki so shi, amma ki san irin son da zaki mishi.
Ƙwarai da gaske.
Kamar ni na zurfafa, amma kamar mutum daidai son da ya maka, in ya zo ya fara nuna eh yana son ka, kai ma ka nuna ka son shi.
Daidai gwargwado.
Ya zo ya nuna baya son ka, shikenan.
Ka samu ƙwarai da gaske.
Lafiya kalau. In ka Kamar ni duk nacin da na dinga yi akan shin ban same shi ba, kuma na samu wanda ya fi shi. Saboda a miji na fi shi komai.
Alhamdulillah.
Miji na fi shi ko kwanciyar hankalin da nake samu tun kafin ma in yi auren, yadda yake treating ina ya fi akan shi yadda yake. So mata, mu ringa bin komai a hankali, kuma rabon ka fa rabon ka ne. Idan Allah mu ne ba ma ɗauka, Allah ya ce zaka so abu kuma ya zama ba alkhairi ba ne.
Na'am.
To wannan kuma ya kuke sanin mutum, ku yi addu'a. Allah zai zaɓa maka. Ni ba kin ga littafin addu'a ta har yanzu tana cikin wayata, ko saving ɗin shi ma ne a iCloud ɗina, saboda ko na canja waya dole yana ciki. Littafi ne guda ɗaya, page page haka nake.
Addu'a takobin mumini.
Wallahi. Na kuma in na zo kawai, ko lokacin da shi muka haɗu da shi, mijina ya ce min ga maganan aure, wallahi ko lokacin ban taɓa cewa irin kawai na samu ba shikenan.
Da ki daina addu'a.
Na dinga addu'a, ya Allah, in alkhairi ne Allah ka tabbatar ma, in ba alkhairi ba ne Allah ka jibanci al'amari na. Kawai ni da abin da zan ce a rayuwa sai dai in ce Allah ka jibanci al'amari na.
Kin bar ma Allah zaɓi.
Kuma ya jibanta. Saboda wallahi ina cikin alhamdulillah kwanciyar hankalin da gidan aure, to alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya dawwamar da ke cikin kwanciyar hankali da so da ƙauna da mai gidanki, kuma Allah ya baku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba.
Amin ya Allah. Amin ya
Kuma Ubangiji Allah ya baki ikon riƙe mishi marayun shi kamar yadda Allah ya sa shi ma ya riƙe ki tsakani da Allah.
Amin ya Allah.
Iyayenki su ma Ubangiji Allah ya musu sakayya, saboda su ma sun yi haƙuri, sun ɗauka.
Sun yi haƙuri.
Wato shi rayuwa da kike gani kowa da jarabawan shi. Eh, akwai wanda Allah zai jarabce shi da mace, wani da namiji, wani kin ga da irin naki haka da soyayya, wani da haihuwa, wani da yawan mace-mace, wani da ciwo, wani da talauci, wani ma arziki zai iya zame mishi jarabawa.
Ni ma haka nace. Sosai. Ni ma haka na ce, Na ce Allah ya bani iyaye masu suna, suna kula da al'amarina.
To a nan dai ƙwarai. Sosai.
Sannan ina da ƙawaye wanda suke suna, sannan ga 'yan uwana, komai da abin da na ce musu ina so za su yi, na ce amma jarabawa ta guda ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma Allah ya bani ikon cin ta.
Kuma Allah ya ce baya jarabtan kowa sai wanda yake so.
Sai ya san.
Kuma kin ga Allah ya ce baya dora ma rai abin da ba zai iya ba. To ki ga duk da cewan wannan jarabawa yana da ƙarfi ga yanayin da kika shiga, amma imanin nan da kika ce kika kin yi da Allah, kin yarda da shi, to shi yasa Allah ya dinga jarabtan ki ya ga ko za ki kauce. To Allah kuma ya sa baki kauce ba, kika ci gaba akan da addu'o'inki. Kuma shi wannan addu'a da kika sa a gaba guda ɗaya, Allah ka jibanci al'amarina, ba addu'a ne kankani ba. Kuma na ji daɗi da kika ce har yanzu baki daina addu'a ba, domin addu'a takobin mumini ne. Kuma duk sanda kai addu'a, kar ka ga kaman cewa komi tsanani Allah bai ansa ba.
Baka ansa
A'a, Allah ba a mishi dole, amma in har kai imani kuma kana da tawakkali, to lokaci zai zo da zaka ci amfanin wannan addu'a. Kuma daga ƙarshe zaka zo kana ba da labari kamar yadda yau muka zauna muka kinga ya zame mana labari. Wannan labari ne mai dogon zango.
Wallahi kan ko za ka kwana kana ba da labarin.
Kwarai da gaske, wannan labari wai a taƙaice ma kenan, amma ga labari nan abun Gaskiya sai mu dai mu ce mu jinjina miki, kuma Ubangiji Allah ki ci gaba da addu'a.
Taƙaice.
Wannan ciwon da kika kamu da shi na ciwon kai da ƙirji, wata rana shi ma Allah ya da sai labari, saboda jarabta ne Allah ya miki kuma baki butulce mishi ba, kuma gashi ya zo ya sa kin ci jarabawa, don jarabawa kan kin ci, kuma daga ƙarshe Allah ya baki award, tun da wannan award tun a duniya. Kuma da fatan Ubangiji Allah da ke da mai gidanki da yaranku duka, Allah kuma zai sa ku ku yi rayuwanku a aljanna tare na farin ciki. Bakin cikin da kika sha a baya, Allah kuma kar ya sa ya jarabci wata ya mace da irin wannan jarabawa. Allah Ubangiji, duk jarabawan da zaka dora mana, Allah Ubangiji kar ka sa ka jarabci imaninmu, saboda duk jarabawa idan ba a jarabci imaninka ba to zai zo maka da sauƙi. To a masu kallon mu duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Labari Na, inda muka tattauna wato labari na wani jarabawa da Maryam ta tsinci kanta a ciki tun daga farkon rayuwanta, kuma daga ƙarshe Ubangiji Allah ya kawo mata sauƙi. Wannan labari dai sai mu ce labarin Cinderella ne amma a ƙasar Hausa. To mun gode Maryam, da fatan kuma Allah Ubangiji zai ci gaba da jibantan a al'amarin naki.
Amin ya Allah, ni ma na gode da lokacin da kuka bani da kuma ku tsaya ku saurare ni.
Mun gode
Kuma Allah ya sa matan da aka ba su labarin su
wannan labari su zama amfani da shi. Tuntuma a ce matasa 'yan mata ya kamata wannan labari ku saurare shi da kyau.
Kawai idan namiji ya fara ba ku ba haƙura, saboda in dai Allah ya kaddara maka za ka yi aure a duniya, dole za ka yi aure.
Matsala, ka san matsaya ƙwarai da Za ka yi, ƙwarai.
Allah zai kawo. Ni ma ga nan duka da haɗuwa na da mijina da auren da kuma ba mu kai wata 3 ba.
To kin gani?
Ina ga wata 2 da auren da ta
Amma kuma shekarun azabar. To alhamdulillahi kasiran, alhamdulillahi kasiran. To tare da ni dai mai gabatar muku da wannan shiri a yau, a madadin kuma bakuwata ta yau Maryam, nake cewa ku huta lafiya.